A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Jama'a masu kallon mu, masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, wato shiri na babban jikan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam. Wannan shine shiri na 16 a cikin jerin zamammaki da muke yi a wannan shiri namu mai albarka. Kuma kamar yadda muka saba, yau ma Allah ya ba wa malam ikon karasowa wannan zaure namu mai albarka. A karamakallahu, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahma, Malam Muhammad.
Barkan ku a karamakallahu.
To barka ka dai, Malam Muhammad.
Sannan kuma malam. To masu kallon mu masu daraja, idan ba ku manta ba, muna dai cikin magana ne akan sulhu na Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam da kuma Muawiya ɗan gidan Abu Sufyan. Kuma a nan ne dai muke ta tattaunawa a kai, wanda kuma ba tare da mun tsawaita da yawa ba za mu ɗora a inda muka tsaya. A karamakallahu, afwan, mun sake dai waiwayowa malam.
To insha Allah Malam Muhammad.
Na'am malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين، محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Yan uwa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Malam Muhammad, kamar yadda kuka ishara a zaman da ya gabata, za mu iya cewa mun yi bayanin ya aka yi ma Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam mubaya'a.
Akaramakallah. Na'am malam. Na'am malam.
Bayan Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya gaya musu cewa mu ne ma'abuta haƙƙi, kuma a waɗanda Allah ya tsarkake ya wajabta soyayyarsu da wilayarsu.
Haƙƙi, na'am. Da wulayarsu, na'am.
Mutane da kansu suka ce mun yarda mu zaɓi zaɓin Allah.
Na'am malam.
Wani abu na farko da muka yi ishara da nuni da shi.
Na'am malam.
Abu na biyu da muka yi ishara da nuni ya zuwa gare shi shine cewa Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya yi ƙoƙari ya zama cewa ya yanke ma Muawiya hanzari da uzuri ta yadda zai zama cewa yaƙi bai gudana a tsakaninsu ba.
Hanzari, na'am. Tsakaninsu ba, na'am. Kamar yadda kuka ambata ta fuskanin tura mai da saƙo da musanyen saƙunƙuna har ya kai haddin da, na'am,
Yawa, da kuma ya mai bayanin cewa wannan abin da kake nema kai ba ma abocin shi ba ne.
kai baka da haƙƙi a kan ta kowane ma'auni, na'am.
Ta kowane ma'auni aka auna baka da wani haƙƙi a ci.
Har ya kawo mai misali cewa idan Quraishi sun yi jayayya akan cewa suna da falala ko ta shiga musulunci ko sun yi jihadi da sauransu, to kai me kake da shi wanda zaka iya zama iya kallo ma watakila ko da ma ta samu hannu a ce misali ba dai wani abu malmus, na'am.
Yawa kaga, yawa, yawa kaga, so kai kuma ba abin da ka yi. Yawa, la, yawa ka gani ba wani aiki da ka yi, ba wata falala da kake da ita.
Ƙwarai malam, kamar yadda kuka ambata.
Na uku, ya kama lokacin da ya kama hanya cewa aikin da yake so ya yi a bisa sanin shi da mutanen Iraki da kuma abubuwan da suka auku tare da shi da baban shi, duk ya ga yadda suka yi.
Na'am. Na'am.
Yana da buƙatar ya jaraba su ya ga cewa mutanen nan wai kun sun canza ne ko kuma la yanda suke ɗin nan haka suke.
Ƙwarai. Ya samu tajirba. Ko kuma yaya abin yake ne.
Wannan yasa Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya gwada su, kuma a gwajin ɗin maimakon ma su karɓa mishi, wasu daga ciki suka fitar da shi addinin musulunci. Wannan yana nuna cewa ya lura da cewa yanzu tashin farko waɗannan da nake tafiya da su ba za su iya wannan aikin ba. Ba ana cewa duka ba, la akwai bayan Allah kaɗan a cikinsu, irin su Hujr ibn Adi, akwai su bayan Allah tare da shi, ga kuma ahlul baitin da suke tare da shi su Imam Hussein alaihi salam.
Wanda, na'am. Na'am. Alayhi salam, na'am.
So amma kuma wani abu ne da za a yi, yaƙi ne za a yi, ba wani abu ba ne da yanzu yana da buƙatar mu'ujiza ba. La akwai buƙatar mu kalli zahiri, ba kawai mu ce insha Allahu a tafi Allah yana nan ba.
Na'am.
La wannan kaga ba lissafi ba ne insafi.
Na'am. Ƙwarai.
La lissafi shine kayan aikin da muke da su a hannunmu, su ne kayan aikin insafi.
Su mutanen su ake abin nan. Na'am.
Manzon Allah kowane annabi ya zo da su, da su yake aiki. Yaushe Allah zai mu'ujiza lokacin da aka samu ma'aikatan?
Ƙwarai.
Wa illa ba ma'aikatan, annabi shi kadai har Allah yana kallo ma yake bari mutane su kashe shi.
Ƙwarai kuwa.
So ba wani abu ba ne na mu'ujiza ba, yana da buƙatar lissafi.
Sosai, sosai. Sosai. Na'am, sosai.
Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam tun a nan ya fahimci cewa la waɗannan ba za su yi wannan aikin ba. Abu na biyu, aka zo aka sanye wasu daga cikin manya-manya ɗin daka waɗanda suke kwamandoji.
Manyan dakarunsa. Na'am.
Wannan kaga a bisa ɗabi'a wani abu ne da shi ma zai ƙara bayyana mu da Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, mutanen nan fa ba za su iya wannan aikin ba. Abu na huɗu da muka yi ishara da shi shine fuskoki da manya-manyan ƙabilu ya zama cewa suna zuwa suna wa Mu'awiya
mubaya. Na'am. Wanda suke jingina kansu suna cewa suna tare da shi.
Wanda Kaga a zahirin al'amari kwashewar ƙabilu su je su yi ma Mu'awiya mubaya'a, wannan yana nuna Imam Hassan al-Mujtaba dama hawan kujerar mulki yana da buƙatar al'umma su yarda.
Kwarai.
So yanzu gashi na farko waɗanda kake tare da shi, wasu daga ciki ba za su iya yi ma biyayya da da'a ba a matakan da za ka ɗauka. Na biyu, an saye wasu kwamandoji. Na uku, yanzu ga wasu manya-manya a ƙabilu suna bayyana mubaya'ar su ga Mu'awiya. Wasu dama tun kafin wannan lokacin, tun lokacin Imam Ali, Mu'awiya suke bi. Kuma Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya sani, kuma yanzu sai ga su suka zo su ƙara jaddada cewa menene la yanzu Mu'awiyan nan suke bi. Yake cewa sai ya zama waja'ala wujuha ahli al-Iraq. Wannan sai ya sanya mutanen Iraki suna zuwa suna wa Mu'awiya mubaya. Farkon wanda ya mishi shine Khalid, wanda yake dama Khalid tun lokacin Imam Ali tare da Muawiya yake. Zan yi ma mubaya, amma shi kadai ya ce da kabilar Rabi'a kulliha.
Kabilarsa kenan.
Kabilar shi. Sannan Ibn Sharhabil ya zo ya yi mubaya, wanda waɗannan fuskokin na Iraki in suka yi mubaya'a suna yi ne da duk ƙabilunsu, tunda shugaban kabila ne.
Duka mutanensu.
Saboda haka duk waɗanda suke bayan shi, kamar mu ce fati fati ne, kamar wani fati ɗin kaza ya zo ya haɗe da wani fati kaza. Wannan yana nuna wannan fatin da ya haɗe, iya shugaban fatin ya haɗe, lada dukkan magoya bayan shi sun haɗe a can. Wannan kaga yana ƙara jaddada ma Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam cewa la wala mutanen nan ba su shirya wannan aikin ba, saboda yaƙi dole da mutane zai yi.
Sosai.
Wannan za a taimaka ya zama cewa an ɗauke muna saboda mu haska a ina muka ɗauko magana ɗin. Wannan a ina ya zo? Ansabul Ashraf na Al-Balazuri ne, Ahmad ibn Yahya, wafatin sha 279, ta hakikin Suhail ne, bugun Darul Fikir Beirut ne, bugu na farko shekara ta 1417, wanda daidai da 1996 miladiya. Littafi yana da juzu'i 13, juzu'i na uku, shafi na 30.
39, na'am.
Wannan kaga karina a abubuwan da suke ƙara taimakawa.
Na'am malam.
Bayan wannan ya auku, sai ya zama cewa Muawiya ya nemi a cewa Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya zo su yi sulhu. Muawiya ya aiko mishi da magana sulhu, wanda Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, tunda shugaba ne na mutane, tare da waɗannan abubuwan da suka auku, sai ya ga akwai buƙatar ya koma ma mutanen cewa bari ya koma musu ya gani cewa ya gaya musu ga abin da Muawiya ya nema, sai ya ga me za su ci. Wannan kaga in ya zama cewa mutanen nan sun zaɓi Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya yi yaƙi, kaga ya san cewa yanzu a bargurbi ɗin da suke cikin tafiyar shi yanzu ga baki ɗaya zai zama cewa sun tafiyar su.
Sun tafi, na'am.
Tunda ya gwada ya ga sun kafirta shi. Wannan yana nuna wasu daga cikin ba su shirya ma wannan aikin ba. Na biyu, an sanya wasu kwamandoji. Na uku, wasu ƙabiloli sun je sun yi ma Muawiya mubaya.
Mubaya, na'am.
So yanzu kuma ga Muawiya ya zo ya nemi a zo a yi sulhu.
Na'am.
So akwai buƙatar Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya taya wannan ra'ayi din ga mutanen shi, ya ji me za su ci.
Yana mu'amalantarsa kamar yadda suke. Yana mu'amalantarsa yadda suke.
Yau yanda saboda Ai wani abu ne da yanzu kafin ya shiga yana da buƙatar lissafi.
Sosai.
Ba kuma sai ya shiga ba ya zama kawai za a je a yi ta kashe-kashe ne kuma bai da wani amfani. Wannan kaga bayan da za a yi wannan ya samu a makarantar mu, za ka ga har yau malamai duk abin da za a yi suna lissafawa cewa wannan wani abu ne da za a shiga zai ba da natija ko ba zai bayar In ya zama bai da wani natija, dan Allah dan Annabi, me yasa za a ɓata lokaci gurin yin shi?
Na'am, bai da Ko ba zai ba da ba. Ba shi da wani amfani, malam.
Bai da wani amfani.
Kwarai.
Wannan yasa Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya ga cewa yanzu tunda Muawiya ya nemi a yi sulhu, wanda kaga yana nuna mana waye ne a yi sulhu? Imam Hassan ne ya ce ma Muawiya zo mu yi sulhu? La.
Shi ya nema da kansa.
Muawiya ne ya nema. Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya ga to bari ya kama mutanen nan ya ga me za su ci.
Na'am malam.
Ku taimaka ku haska mana.
Kuma a janibi na gaba kuma malam kaga shi ya nema da kansa a karan farko a zo a yi sulhu. Na'am.
Ku taimaka ku haska mana. Yake cewa ala wa inna mu'awiyata da'ana la amrin laysa fihi izzun wala nasfatun, fa in aradtumul mauta radatnahu alayhi wa hakamnahu ila Allah azza wa jalla bi zabyi as-suyuf, wa in aradtumul hayata qabilnahu wa akhadna lakum ar-rida. Fanadahu an-nasu min kulli janib al-baqiya al-baqiya. Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam bayan waɗannan abubuwan sun auku, Mu'awiya ya turo ya ce za a yi sulhu. Imam Hassan ya tara mutane yake cewa ala, ku saurara, inna Mu'awiyata, haƙiƙa Mu'awiya ya kira mu ya zuwa ga al'amari laisa fihi izzun, abin da yake so a yi ba wani izza a ciki sai dai ƙasƙanci, ba adalci a cikin shi, ba wani abu ba ne da za a ce in ya auku an yi adalci, bala ba izza a ciki, ba adalci a ciki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Fa in aradtumul mauta, in kun shirya yanzu za ku iya wannan yaƙi ɗin,
Na'am.
radatnahu alaihi, mu maida mishi abin da ya turo muna cewa ba mu yarda ba. Wa hakamnahu ila Allah azza wa jalla, mu fito da takubban mu mu yi yaƙi da shi, mu bar ma Allah al'amari.
Kaga tun a nan kaga ra'ayinsa kenan ya bayyana.
Kaga ya bayyana musu cewa in sun yarda sun shirya yanzu, kaga a can baya ya gwada su, an saye wasu, yanzu waɗanda suka rage in sun cire tsoro da gaske sun shirya za su yi wannan aiki ɗin, shikenan sai mu zo mu yaƙe shi.
Sun shirya. Na'am. In sun cire tsoro. Na'am. Na'am. Na'am.
Wa in arattumul hayata, amma in har yanzu rayuwa kuke so, kuna so ku rayu ne, ba ku shirya sallama ma Allah ba, qabilnahu, sai mu karɓa abin da ya kawo muna.
Ba su shirya mutuwa ba, ba su shirya sallamawa ba.
Wa akhadna lakum ar-rida, sai mu karɓa muku abin da kuke so.
Wal-iyazu billah.
Wannan kaga Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam shi yake so a yi sulhu, la ba shi ya nema ba.
Allahu akbar. Allah. Tun da gashi saraha yana gaya musu.
Yana faɗar waɗannan magana fanadahu nasu min kull, ko ina mutane suka rinka bana wanzuwa wanzuwa, rayuwa muke so mu yi, dan Allah dan annabi mi zai yi ne?
Allahu akbar. Wal-iyazu billah.
Wa amda sulha, kawai Imam Hassan al-Mujtaba ya ce shikenan an yi sulhu, ku gaya ma Muawiya mun yarda za a yi sulhu, shikenan musu, ya amsa musu.
Abin da suka zaɓa shi kenan. An san musu abin da suka zaɓa.
Wannan kuma mun faɗa yaushe shugaba zai zama shugaba? Lokacin da mutane suka yarda za su bi.
Ƙwarai sosai.
Ba su yarda ba, ya so zai hawa kujerar mulki?
Shikenan ya zai yi.
Ba inda za a yi hau kujerar mulki wannan. Amma a
Kaga kenan a fakaice su sun zaɓi wancan kenan.
gurin Allah subhanahu wa ta'ala wane ne shugaba na addini?
Shi ɗin ne dai malam.
Shine dai khalifa dai shine.
Na shari'a. Ƙwarai.
Amma yanzu wanda zai shugabancin kujerar mulki, ka'ida ce da Allah ya gina ta, yaushe mutum zai zama shugaba? Lokacin da al'umma suka karɓe shi.
Suka ba shi goyon baya.
Komai zaman shi bawan Allah, mutumin kirki mai so ya aiki, Allah yana taimakon shi wa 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 ila akhiril qa'ima, ma damar al'umma ba su karɓa ba, ba zai taba shugabanci ba. Wannan yasa shugaba ne na addini ko ba na addini ba, yana da buƙatar mutane, yana da buƙatar yayi mudarati, ya bi mutane a hankali a hankali saboda ya haƙƙaƙa hadafin Allah subhanahu wa ta'ala.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Wannan yasa Imam Hassan al-Mujtaba ya ta tafiya da su, wa illa tun ranar farko da ya gwada ya ga ba su ci jarabawa ba, tun nan zai ce na fasa wannan tafiya. Amma Imam Hassan bai fasa ba. Me yasa?
Na'am.
Zai iya yiwuwa a kai gabar da ya gama tacewa a samu waɗanda za su yi aiki. Aka zo aka fara sai kwamandoji, bai ce ya fasa ba. Aka zo manya-manyan kabilu suka je suka yi mubaya'a, bai ce ya fasa ba. Har yanzu yana tafiya, yana so ya yanke ma al'umma uzuri ne. Wannan shine shugaba hakimin mai hikima wanda Allah ya dora shi. To ina shugaban da ba nasi bayyananne cewa Allah ya ce ya zama shugaban al'umma annabi?
Ƙwarai.
So ba wani ma damar shugabanci zai, yana da buƙatar al'umma, kuma yana da buƙatar ya bi su daidai a hankali a hankali har akai gabar da za a iya menene?
Cin nasara. Na'am.
Ya shi kenan Imam Hassan lokacin da suka zaɓi wannan, Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya musu wa amda sulha, kawai sai ya ce shikenan ko gaya ma Muawiya za mu yi sulhu.
Na'am. Shikenan.
Shikenan aka zo aka yi sulhu. Wannan a ina ya zo?
Na'am.
Ko haska mana alkamil fi tarikh, a marubucin littafin Abul Hassan ne, a Shibani ne, a Ibn Athir, bugun Darul Kutub al-Almiya, Beirut, shekara ta 1415, a bugu na biyu ta hakikin Abdullah Alqadi ne, juzu'i na 3, shafi na 272.
220 da 72. Na'am.
Bayan wannan kaga za a iya cewa wani Allah qadiyya ta ƙare.
Na'am.
Bayan nan ya zama cewa an yi sulhu. Za mu yi bahasi akan ya sulhu ɗin ya kasance, me aka rubuta ne a dunkule kafin mu zo mu sake wasu a al'amura ɗin, abubuwan da suke buƙatar mu ƙara wasu a fito da ishkala.
Na'am, akramakallah. Na'am, akramakallah.
Bayan nan a dunkule aka zo, tunda mutane sun ce za su rayu, ba su shirya yin yaƙi ba. So sai Imam Hassan al-Mujtaba ya zai bayan da za a ce da shi da waɗannan 'yan Shi'a ɗin na hakika ne, su Hujr ibn Adi, su Imam Husaini alaihi salam da sauran ahlul bait, kawai Imam Hassan ya ce za a je a yaƙi.
Ba yadda
Wannan wani abu ne da bai da ma'ana.
Bai da ma'ana.
Bai da ma'ana.
Ƙwarai.
Wannan ba yaƙi za a yi ba.
Ƙwarai.
Saboda haka Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam
Tunda yanayin yadda wa'incan su suke, misali ko da ma an je da su ɗin, za su iya tafiya su ƙyale shi.
Yawa.
Ba su da wani ruhi.
Sun ce a yi rayuwa, so wannan rayuwa suke so su yi.
Eh, na'am,
Ya Imam Hassan zai kawai ya ce la mushkila, ku ga yamma Muawiya za a yi sulhu.
Ba zai yi ba. Shikenan.
Aka zo aka yi sulhu ɗin nan. Muawiya ya shigo da rundunar shi a Kufa. Bayan an shigo, sai Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam a nan ma ya yi ma mutane khutba. Khutubar shi kana kallo zaka ga cewa yana ƙara yanke ma mutane uzuri, cewa ku sani fa wannan zaɓin da kuka yi wala ba fa shine daidai ba fa.
Shi kanshi ma sulhu.
Su kan shi.
Na'am.
Wanda kaga masu ihu da kuwa wai suna ta nuna ma al'umma ne wai Imam Hassan ya yarda da Muawiya ne zago a kusa ba, inda Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam a tabbataccen nasi wanda mutum zai bi tarihi ya tattara nassoshin da suka zo, wanda zai ce wai Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya yarda wai Muawiya shine wanda ya cancanta. Lala. Bayan an riga an yi sulhu ɗin nan, Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya sake yin khutba, ko haska muna, yake cewa wallahi law ibtaghaytum rajulan jadduhu nabiyyun ghairi wa ghairu akhi lam tajiduhu, wa ana wa anna wa ana wa anna qad a'tayna bay'atana Muawiya, uridu an ahqana dima'il muslimina wa ra'ayna anna haqna dima'il muslimina khairun, wa in adari la'allahu fitnatun lakum wa mata'un ila hin.
Na'am malam.
Wa ashara biyadihi ila Muawiya, faghadaba Muawiya. Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam daga cikin abin da yake cewa, wallahi na rantsi da Allah, da za ku so ku samu wani mutum wanda kakan shi annabi ne, banda ni da ɗan uwana Husaini, lam tajiduhu, ba za ku same shi ba. Me yasa? Inni tarikun fikum athqalaini kitaballah wa itrati ahla baiti. In kuna neman waɗannan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce a yi riko da su, ahlu baiti ka safinatu nuhin man rakibaha naja wa man takhallafa anha ghariqa aw ko kuma halaka, wanda in kuka hau kun tsira ba za ku same shi ba in ba ni da ɗan uwana ba. Yace amma kuma ku sani mun yi ma Mu'awiya mu baya, na bar ma Mu'awiya al'amari. Wani mai kaban bishi hawan kujerar mulki. Me yasa Imam Hassan su suka ce suna so? Ya zai
Ba yadda zai yi, malam.
Wa araina an na haƙana dima'i musulmina, na ga muka ga cewa mu kiyaye jinin al'umman musulmi khairun, shi ya fi alkhairi. Amma Mu'awiya da aka bar muku daidai ne? Ya ce lala, fitina ce a gurinku, kuma daɗin da za ku ji wala na ɗan ƙanƙanin lokaci. So ku shirya yanzu kun sa kan ku rigima, kuma ku shirya abin da zai biyo baya. Wa ashara bi yadihi ila Muawiya, ya nuna Muawiya cewa wannan ku sani fitina ne a gare ku, kuma in ma daɗi zai ba ku wani ɗin daɗi ne na ɗan kankanin lokaci. Kuma abin da Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam shi ya faɗa shi ya auku gare su mana. Shi ya auku a kansu. Kawai bala'i da musiba ya sauka a kansu. So wannan yana ƙara ishara da nuni da cewa Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya yarda da Muawiya cewa yana ganin mutumin kirki ne. La, al'umma ne ba su shirya su kama mishi aiki ba, ya bar su da abin da suka saba, kuma shi ne iya abin da zai iya yi. Shi kadai ba zai iya wannan yaƙin ba, da magoya bayan shi da ba su da yawa, su Hujr ibn Addi, su Imam Husaini da sauran ahlul baiti, da magoya bayan ahlul baitin ba za su iya wannan aikin ba.
So me ya rage? Ɗayan biyu.
Na'am.
Kamar yadda Imam Ali alaihi salam ya ƙyale, haka yanzu Imam Hassan in ya ce zai yi, ƙarshe me za a yi? Waɗannan bayan Allah da suka rage, waɗanda za su iya wa addini hidima, za a yi gari gabaki da an kashe su. Ba me amfanin aikin da zai yi?
Ƙwarai.
Da wani amfani.
Kuma wataƙila ma malam in bai zama ma sulhun ba, wataƙila jur'a ta iya zuwa a zaman cewa shi zai hujumi a kansu ko wani abu mai kama da haka ya ce zai yaƙe su.
La, ai ba wani halli in ba sulhun ba malam. Ba wani mafita in ba shi ba.
Na'am. Shi ne mafitar kawai malam.
Duk wani abu da za a ɗauka kuskure ne a lissafi.
A daidai wannan lokacin.
A daidai wannan lokacin kuskure ne. Sannan Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam zai iya yin na Imam Husaini ya ba da jini, amma ba zai ba da natijar da ya bayar a lokacin Imam Husaini ba.
Allahu akbar. Na'am.
Na Imam Husaini me yasa da ya ba da jini ya yi tasiri? Saboda Imam Hassan ya share mishi guri. Wannan sulhun da ya yi ya sa al'umma suka fahimci musiba da bala'in Banu Umayya. Wannan yasa a lokacin da Imam Hassan Husaini ya ba da jini, yanzu Imam Husaini ya ba da jini ne saboda ya farkar da su daga wannan baccin da suka yi. Kuma sun san bala'i ne, yanzu kowa ya sani.
Kuma su tuna abin da ya faru.
Amma da a ce Imam Hassan ya fara zai ba da natija? La.
La.
Kawai za a zo a gaya ma mutane Imam Hassan ya yi rigima, musamman ma za a zo a ce sahabi ne, sahabbai Allah ya yarda da su, wa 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 ila akirin qa'ima. Wanda Yazidu za a zo a yi wannan kanikancin a ce sahabi ne. La, wannan yasa kowane malami in dai ba yaran Banu Umayya din ba, su Ibn Taymiyyah da magoya bayan shi ba, ba wanda yake ganin Yazidu mutumin kirki.
Ƙwarai.
Amma Muawiya an zo an kikkira mishi falaloli, in ce katibul wahayi ne, wa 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 ila akiril qa'ima. So yanayi din gabaki ɗaya kuma yanzu tare da wa aka yi wannan sulhu din? Da Imam Hussein alaihi salam. Waɗannan dai da suka je Karbala ai suna nan.
Na'am.
Waɗannan dai da suka je Karbala suna nan. Tare da su aka yi wannan sulhu din. Bal ma akwai waɗanda suna nan a wannan lokacin a Karbala babu su, su Hujr ibn Adi da sun tafi Karbala din, wasun su da zai zama cewa la aƙalla an ƙara ma Imam Hussein alaihi salam ƙarfi.
Ƙwarai.
So wannan kaga yana nuna cewa yanayi ne da Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya samu kanshi da ƙa'ida ta hankali da addini tana hukunta kawai ya bar ma mutanen nan abin da suka zaba.
Na'am.
Ya bar ma mutane abin da suka zaba.
Abin da suka zaɓa. Na'am.
Amma yanzu bari kala biyu ne. Akwai bari ɗin da zai iya cewa to tunda yanzu ba za su yi ba, ni na fasa, kawai ku tafi ku yi abin da kuka ga dama. Akwai kuma la ya karɓi sulhu ɗin. Me yasa, me bambanci tsakanin ya karɓi sulhu da kuma
Cewa shi ya fasa kawai.
ya fasa kawai ya tafiyar shi?
Na'am.
Lokacin da aka ce mun yi sulhu da kai, wannan yana nuna yarjejeniya ce za a yi da zan faɗi sharuɗa a kai.
Na'am.
In na ce na fasa na tafiya ta, wannan yana nuna kawai na tafiya ta. In aka ce la sulhu a kai, wannan yana nuna akwai buƙatar in sa sharuɗa.
Na'am.
Waɗanne sharuɗa Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya same shi? Na farko, daga gare shi kar ya sake ɗauke shi ya mai da shi gurin da ba nan Allah da annabi ya ce ba. Wanda muka kaddara Muawiya ya aiki da wannan.
Na'am.
Natijar da Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam yake so ya kai gare ta zai zama cewa daga wannan lokacin an dawo ma waɗanda Allah da manzon Allah ya ce a dawo ma. Wannan na farko.
Na'am.
Na biyu, a bar magoya bayan Ahlul Baiti su rayu ba tare da tsangwama ba. Lokacin da ya zama ba a tsangwamar su a wannan gudanarwar, wannan yana nuna suna da dama wannan saƙon na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na inni tarikum fikum athqalaini kitaballah wa itrati su isa ma mutane shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na uku, a bar su jinanansu da dukiyoyinsu zai zama cewa sun tsira.
Na'am malam. Na'am.
Wato zai zama rayukansu na farko suna da yancin faɗan albarkacin baki.
Na'am malam.
Na biyu, suna da yancin su rayu. Na uku, suna da yancin tattalin bunƙasa tattalin a arzikinsu.
Sosai.
Na uku, za su rayu kamar yadda kowa yake rayuwa, yana da mutunci. Shi ne wannan yancin rayuwa.
Na'am. Sosai.
Wanda in aka haƙƙaƙa wannan abubuwan da Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam zai haƙƙaƙa a doron ƙasa suna da yawa.
Kuma Muawiya ya fahimci saƙon Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam. Wannan yasa ko ɗaya a sharuɗan Imam Hassan ba wanda ya aiki da shi, saboda aiki a shi yana nuna da gaske yanzu ban banka ka hau kujerar mulki ba, amma natija nan gaba ya za a yi shine wannan abin da na yi faɗa da kai, zan wayi gari da kaina da kaina a hanya mafi sauƙi na sake dawo muku da shi.
Na'am. Mm. Ina aikata shi. Allahu akbar. Na'am.
Muawiya ya fahimci hudda da siyasar Imam Hassan. So ya san cewa sulhun nan da muka yi wallahi ba sulhu ba ne, matuƙar na bi shi wannan abin da na yi faɗa a kan shi zan wayi gari da kaina da kaina na share muku hanyar dawowa a hannunku a mafi kyawun hanyar.
Na'am malam. Na'am. Mm. Ya kama kansa. Na'am malam. To akramakallah kun ɗauko mana. Mm. Na'am.
So kaga wannan sai zama cewa an share musu menene hanya.
Na'am. Na'am.
Mu'awiya ya fahimci karatu, kuma Imam Hassan ya san cewa Mu'awiya ba zai yi aiki da wannan ba.
Na'am.
Amma
Malam, kuna so ko za ku nuna waje ne?
la mushkila, gurin da muka ɗauko wancan magana ta ƙarshe, tarihu Madinatu Dimashq, a taimaka a haska muna na abin nan Abul Shafi'i ne, shekara haihuwar shi gashi nan, wafatinsa gashi nan, haihuwar shi 499, haihuwar shi 571, ta hakikin Muhibbuddin, bugun Darul Fikir, shekara ta 1995, a gurin da aka buga bai na littafi yana da juzi'i 70, a juzi'i na 13 shafi na 279.
Eh, wanda aka ɗauko magana ta ƙarshe. Eh, ya ce daga nan sai mu je abin nan. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm. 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 279. Na'am. To akramakallahu, insha Allah ba mu katse ku ba dai, za mu ɗan huta kaɗan domin kamun mu dawo.
To la mushkila, insha Allah mun dawo.
To masu kallon mu masu daraja, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu, kuma da fatan wannan shiri namu mai albarka, wato shirin jikan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, yana ƙayatar da ku kuma yana ilmantar da ku. Za mu je hutu na ƙanƙanin lokaci kafin mu dawo mu ci gaba. Mu da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu mai albarka, shiri na babban jikan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam. To insha Allah mun dawo za mu tsora inda muka tsaya. Akramakallahu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam malam. To Malam Muhammad, kamar yadda muka faɗa cewa shi na farko Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya samu kanshi da mutanen da ba za su iya aiki ba.
Na'am. Na'am malam. Mm. Na'am malam.
So ɗayan biyu ne,
Mm.
ko dai ya karɓi sulhu ko kuma ya je wani yaƙi, yaƙin da bai da wani natija malmusa kyakkyawa, shine yanzu kawai za a wayi gari an kashe shi, shi Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam din, an kashe da sauran ahlul baiti.
Mm. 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 An kakkashe mutane. Na'am. Maybe a kashe ɗan uwansa ma.
Ai wannan ka'ida shine wannan, duk wasu da suke tare da su magoya bayan su baki ɗaya zai zama cewa an kashe su, an zubar da jini, kuma zubar da jinin da ba wani tasirin da zai bayar, la bai da wani fa'ida.
Na'am. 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 Bai da wata fa'ida. Mm.
Me yasa Imam Husaini alaihi salam yayi? Saboda lokacin da yayi lissafi na wannan zamanin yana nuna cewa mutane sun kai da in Imam Husaini suka ba da jinin su mutane za su farka, kuma sun farka a wancan lokacin.
Na'am.
Amma lokacin Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ba wani farka wadda za su yi.
Suna nan dai za su ci gaba da baccinsu ne watakila.
Babbar ma dalilin da yake nuna ba wani farka wadda za su yi, tun gurin da ya gwada su ya yi musu jaraba, wasu suka fitar da shi addinin musulunci, suka fitar da shi addinin musulunci.
Mm. Yake ce musu to za a sosai ƙwarai. A gurare mabambanta ma malam.
Yanzu da ya zo ya ce musu cewa za a yi sulhu, kaskanci ne, ka gani, kuma suka ce la, mu mun fa so a yi sulhu, ka bar mu kawai mu a cikin baccin mu.
Har wajen da yake ce musu za a yi sulhu amma wannan ƙasƙanci ne in kun yadda, kuma suka farka suka ce na'am. Mm.
Wannan yana nuna in ma ya tafi an kashe shi za su farka. La, ba wani farka wanda sai ba banda za su yi malam, ba wani abu da za a yi malam.
Ba wani farka da za su yi. Mm. Ƙwarai.
So wannan yana nuna cewa kawai zai zama cewa kawai ya tafi an shahadantar da shi, kuma daga wannan lokacin yana nuna makaranta ta ahlul baita gabaki ɗaya ta ƙare, babu ta, ta zama tarihi.
Na'am.
Wallahi wa zai yi ta?
Na'am malam, kaga hikima kenan malam.
So saboda haka ƙa'ida shine la wala ba buƙatar a yaƙin nan.
Mm. Mm.
Abu na biyu shine yanzu ba zai yi a yaƙi ba.
Mm.
Akwai wani abu ƙwaya guda biyu da ya rage min, ko dai in yi sulhu ko kuma in ce shi kenan yanzu na fasa na tafiya ta.
Na'am. Mm. Mm.
Na fasa na tafiya ta yana da matsala guda biyu. Matsala ta farko shine kawai na tafiya ta.
Na'am.
Wannan yana nuna ba wani abu da na haƙƙaƙa.
Mm.
Shikenan mutane ba za su bi ba, sulhu suke kowa je je, ni kuma zan je in yi abin da nake so.
Kowa ya je da abin da ya ga dama kenan.
Matsala ta farko shine yanzu kawai na tafiya ta, ba wani Abu da na haƙƙaƙa, ba wata natija, ba wata natija mai kyau.
Ba wani natija na. Shi zai zama ba yaƙi ba, ba sulhu ba, kawai dai shikenan.
Lala, kawai na tafiya ta, ba wani kasabi da na yi a wannan tafiya din.
Na'am.
Na biyu, tsammani kuma mai ƙarfi cewa lokacin da ba wani sulhu da na yi na tafiya ta, wannan yana nuna a bisa ƙa'ida na ba Mu'awiya damar duk wani da yake goyon bayana yanzu ya shigo da shi, ko dai ya bi shi ko ya kashe shi.
Na'am. Ƙarƙashinsa. Ƙwarai.
So wannan wani mushkila ce mai zaman kanta.
Sosai.
Saboda haka a ƙa'ida ta lissafi ta hankali shine in karɓi sulhu. Me yasa zan karɓi sulhu din? Na biyu, aikin da nake so in yi ta hanyar yaƙi biyu ba, in na karɓi sulhu zan iya sharɗanta shi. Sai ya zama kawai yanzu me wane ne tsakanina da hadafina na al'umma su dawo ma gurin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar su, shine Muawiya.
Alaihi wasallam.
A bisa lissafi yana da wahala a ce wai Muawiya yayi tsawon ran da ni bana duniya, Imam Hussein alaihi salam baya duniya.
Kuma ɗan uwansa.
Wannan yana da wahala. So dole Muawiya, tunda a shekaru ya girme mu, dole a ƙarshe wayi gari muna raye zai bar duniyan nan. So sai Imam Hassan ya zo ya sharɗanta mishi, ya ce to ka sani na yarda zo ka karɓi hawan kujerar mulkin nan, amma kana barin duniya zai dawo gare ni, in bana duniya zai koma gurin Imam Hussein.
Ƙwarai. Sharaɗi na farko kenan.
Wannan yana nuna cewa abin da nake so in haƙƙaƙa al'umma su dawo a turban manzon Allah, yanzu Muawiya in ya tafi zai dawo da shi hanya da ta dace.
Na'am.
Wannan hadafi na farko ya haƙƙaƙa. Na biyu, ba kawai zai dawo da shi hanyar da ta dace ba, yanzu ba wani wanda zai zo irin Muawiya ya yi rigima irin yadda Muawiyan yake yi. So zai zama yanzu duk wani da zai rigima nan gaba na fitar da shi a lissafi. Wani abu na farko in aka yi sulhu din.
Na'am. Na'am.
Na biyu shine yanzu abin da muke ji ma tsoron in muka tafi muka ci Muawiya zo ka ja, ba tare da mun ce mun yarda ya hau kujerar mulki ba.
Na'am.
Wannan yana nuna cewa rayuwata da ta iyalan gidan manzon Allah da duk wani magoye bayan mu yana cikin haɗari. So bari in zo in shar'anta ma Muawiya wannan rayuwar mu dole ya zama cewa Allah mun da ita, ba wani daga cikin mabiyanmu da za a kashe. Wanda da ya yi malafi kana neman shi, shi ma yanzu an yafe mishi. Wannan kaga yana nuna cewa za mu wanzu. Wanzuwar mu yana nuna wanzuwar makaranta ɗin.
Ƙwarai.
Wanzuwar mabiyanmu yana nuna cewa wanzuwar makaranta ɗin.
Na'am.
Lokacin da ya zama cewa hukuncinsu hukuncin sauran 'yan ƙasa, wannan yana nuna dukiyarsu da mutuncinsu dole a kare yadda ake kare kowane dukiyar ɗan ƙasa.
Sosai.
Wannan yana nuna haƙoƙin ƙasa da ake ba kowa dole su ma a ba su.
Ƙwarai.
Saboda yanzu ba su ce sun tafiyar su ba ta yadda za a ce ai ba a san ra'ayinsu ba. Wannan da a ƙirƙiri wasu dalilai da za a je a rinka kashe mutane. Daga ciki ana taɓata sunan Imam Ali alaihi salam, wanda da gaske Imam Ali alaihi salam yana da karama da mukaman da masoyan shi saboda tsoro sun ɓoye su, amma tare da haka sai da suka bayyana.
Na'am.
Maƙiyan shi saboda ƙiyayya da gaba suka ƙi faɗa, kuma tare da haka suka bayyana. Amma wannan baya nuna cewa a farfaganda in muka yi Hausa yadda ake faɗa, baya nuna cewa wai yanzu in an yi farfaganda a wannan lokacin ba zai yi tasiri ba.
Na'am, na'am.
Ba za a iya bice hasken shi ba, amma kuma zai wa mutane tasirin da muna da buƙatar mu zo aikin warwarewa.
Na'am.
Wanda kuma abin da yake auku a wannan zamanin, a sasan ma al'umma shekarar su nawa suna cikin ɗimuwar ba su san manzon Allah ya ce abi Ahlul Bait ba.
Sahih.
Har yanzu da suka sani mutane suna bi.
Ƙwarai.
La wasa san wani har yanzu ma bai ji labari ba.
Har yanzu wani in ka gaya mai ma baƙon magana ce ya ji.
So saboda haka Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam sai ya ga ana bata sunan Imam Ali alaihi salam da zagi, sharaɗi ne yanzu a daina.
Na'am. Na'am.
Me amfanin shi? Yanzu an rage muna aiki. Yanzu iya waɗanda suka saba jin wannan zagin muke da buƙatar mu cire musu wannan tunanin. Amma yanzu masu zuwa sun san da shi, la ba su san da shi ba.
Ban san da shi ba. Na'am.
Ta yaya za mu iya kaiwa gare shi ta sulhu?
Na'am.
Muawiya ya fahimci karatun da kyau. Kuma Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam yana da tsammani mai ƙarfi, ko mu ce kada'an ya san Muawiya ba zai yi aiki da shi ba.
Wani zai ce to me yasa ya sharɗanta mishi? Na farko ya sharɗanta mishi in ya haƙƙaƙa zai zama Imam Hassan al-Mujtaba ya cimma hadafin shi a hanya mafi ruwan sanyi kuma a sura mafi kyawu,
Kyau. Na'am. Kuma ba tare da ya yi amfani ma da mutanen ba.
ba tare da ya amfani da aikin nan dai da mutanen za su yanzu zai zo ya yi shi da surar da ya fi su zo su yi
Ƙwarai kuwa, su ya fi su zo su yi da kansu ɗin.
da kansu.
Na'am.
Amma ni na biyu zai iya yiwa Mu'awiya ya ƙi. Me fa'idar shi in ya ƙi?
Na'am.
Me saboda zama yanzu sulhun da kai bai da wani amfani. Ya ce lala, yanzu in Mu'awiya ya ƙi akwai masu tsammanin cewa Mu'awiya bawan Allah ne. Yanzu in ya ƙi zai bayyana ma mutane kowa cewa wannan wallahi macuci ne, mayaudari ne.
Na'am.
Kuma abin da ya auku kenan. Saboda ɗayan biyu ne, ko dai Mu'awiya ya aiki ya zama ya haƙƙaƙa mai Imam Hassan al-Mujtaba aikin shi ta mafi sura ta yanda yanzu zai dawo ma da waɗanda manzon Allah ya ce a bi gudanarwa cikin ruwan sanyi kuma ba tare da ɗan hamayya ba. Sannan kafin ya dawo ya bar mabiyansu sun rayu suna da ‘yanci kamar saurin ‘yan ƙasa, suna isar da saƙo, suna ƙara tara ma ahlul baitin magoya baya.
Na'am.
Amma in bai yi ba, wannan yana nuna duk wani tsari da Mu'awiya ya yi a gurin mutane zai zama cewa da kanshi da kanshi ya ƙibin abin kuma ya ruguza tsarin.
Kaga wannan zai bayyana wa mutane cewa Mu'awiya.
Kuma mutane cewa wannan ba mutumin kirki ba ne.
Na'am.
So Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya sa shi hanya biyu ne, ko dai ya haƙƙaƙa mai hadafin shi na maida ma ahlul baiti waɗanda manzon Allah ya ce a bi al'amari, ko ya ƙi ya wallan shi ya bayyana a gurin mutane.
Na'am.
Kuma Mu'awiya ko ɗaya bai ba, ya bi saboda ya san wanzuwar mabiya makaranta yana nufin zai haƙƙaƙa ma Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam hadafi. Duk yaƙoƙin da ya yaƙi Imam Ali ya zo a yi wannan duk zai ruguza aikin shi da kanshi.
Duk zai ruguza wannan. Na'am.
Yanzu me ya rage mishi? Gara yanzu ya bayyana cewa mabi shi ba mutumin kirki ba ne. Shi ma ya warware matsala, la bai warware ba, illa kawai ya san cewa in na bayyana ba mutumin kirki ba ne, yaushe Imam Hassan al-Mujtaba zai dawo da mutane a turba, ya dawo da su cikin hankalinsu, in wanda na bari magaji na ya yaƙi Imam Hussein alaihi salam.
Bai warware ba.
Wannan ya sa Mu'awiya ya yi ma ɗan shi Yazidu wasiya kada ya kuskure ya yaƙi Imam Hussein alaihi salam. In ma zai yaƙe shi to ya kashe shi ta hanyar ruwan sanyi. Wanda Yazidu bai, Imam Hussein ya hana Yazidu ya bi wannan hanya din.
Bai ji wannan ba.
Kuma Yazidu bai da wannan lissafin na Mu'awiya. Wannan ƙarshe Imam Hussein na fitowa sai Yazidu ya kashe Imam Hussein. Wannan kuma shine abin da ya sa al'umman musulmi suka kyamaci Banu Umayya har duniya ta tashi.
Na'am. Wato malam dama shi Mu'awiya duk wannan lissafin ya yi shi.
Lala ya lissafa, lala ya lissafa, lala ya lissafa mana wannan a bahasinmu na Imam Husaini da juyin juyin halin Imam Husaini a mahangar salafiya mun karanta.
Ya gaya wa ɗansa cewa kakka bari wannan abin ya faru. Na'am malam.
Mu'awiya ya fahimci karatun da kyau, ya fahimci karatun da kyau.
Na'am akramakallah.
Wannan yasa sai Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya yi sulhu.
Tunda ko ba komai shi babba ne dama yana da shekaru da yawa ba kamar ɗan nasa ba misali yana da.
Lala kuma ai ba ko ban da shekaru akwai tajriba, sannan kuma akwai ya bari kwakwalwar shi ta yi aiki.
Na'am.
Tunda Yazidu a ina ya taso?
Na'am.
A holewa da sharholiya ya taso. So wani abu lissafin ƙwaƙwalwa babu shi mana. Shi yasa yana zuwa kawai mi yayi shekara 3 yayi, ya zo kawai mi rudu da saɓani ya kashe Imam Hussein, ya kona Kaaba, ya halatta Madina. Wannan mi yayi? Ba wani abu da yayi, kawai rudu da saɓani ya zo. So ya kiyaye wasu ƙawa'idoji na addini bata taso ba. Kuma duk masana tarihi sun sani daga wannan aikin ya zama cewa Banu Umayya sun ruguza kansu da kansu. Wannan yasa ƙarshe aka zo aka nema Yazidu bai da hannu a ciki, amma an isa a tsarkake aikin.
Suka tashi daga aiki. Kalla.
So wannan yana nuna cewa Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam khulasa ya samu kan shi ne na farko mutanen nan ba za su iya aikin ba, bai da wata hanya da zai haƙƙaƙa wannan hadafin in ba sulhu ba.
Na'am malam.
Yan mai sulhun wanda aka yi sulhu da shi ya ƙi aiki da abin da aka sulhunta, ƙarshe za su bayyana a fili a gurin al'umma su wane ne. Wannan ne zai ba Imam Hussaini damar cewa ya bayyana a aikace cewa ya tada mutane a wannan gafala ɗin su dawo cikin hayyacinsu. Kuma shi yasa Imam Hussaini a dunkule Ba wani ɗan shi'a mai ɗan shi'a na gaske, ko banda aƙidar mu da muka faɗa na cewa imami ma'asumi ne. Lissafi na hankali yana nuna da Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam bai yi sulhu ba, ba yanda za a yi Imam Husaini ya je ya afkar da wani abu ya tafi a samu wani abu mai suna Karbala. Karbala ta auku ne albarkacin sulhun Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam.
Na'am.
Ko da Karbala ta auku ba sulhu, ba za ta ba da natijar da ta bayar ba. Ba za ta taɓa bayar. Wannan kuma wani abu ne lissafi na hankali. Kuma mutum ya bi tarihin ya gani. Ba sulhun Imam Hassan ba Karbala. Sau ya zo a ce wani yana goyon bayan Karbala baya goyon bayan sulhu, wannan wani hauka ce malam. Ko a lissafi na hankali hauka ce. Saboda hankali lissafi me yake hukuntawa? A yi sulhu. Wannan yasa tare da wa aka yi sulhun? Da Imam Husaini. A bai ce yanzu shi kenan ba mu yadda a yi sulhu ba, tare da shi aka yi shi. Wannan yake nuna da Imam Hassan kuma yana Karbala lokacin mu Yazidu ne, me Imam Hassan zai yi? Karbala zai yi. Wannan ba wai sunan shi kawai mun yi imani haka ba, lala ƙara'in da dalilai na tarihi haka suke tabbatarwa.
Na'am.
Wani guri kana da buƙatar ka sadaukar, wani guri la sadaukarwa wala kuskure ne.
Ba ta da amfani. Kuskure ne ma bil hasal.
Wallahi in ka ɗauka ka ce mantikin ka kawai kullum kai ka sadaukar, wallahi yana nuna wannan ba lissafi a ciki. La akwai buƙatar in sadaukar gurin da ya kamata a sadaukar. In ka ce kai la ba sadaukarwa, wannan yana nuna baka lissafi, saboda wani guri kaiwa ga natija yana nufin sadaukarwa.
Wato malam, ko da sadaukarwa tana da muhalli kenan, tana da lokaci.
La sadaukar. Imam Ali alaihi salam ya ce li kulli makan maqal wa li kulli maqal makan.
Na'am.
Ko menene yana da muhallin shi, ka ba da jini yana da muhalli. A yaushe? Lokacin da zai ba da tasiri. Wallahi in ka ce mantakin ka ba da jini ne ko da yaushe, wannan yana nuna cewa me yake yi? Wannan kawai shirme yake yi da hauka. Wannan ba addini ba ne insafi.
Na'am.
In ya ce kuma la ba sadaukarwa ba ba da jini, wannan yana nuna cewa kuma akwai ba zai taɓa kaiwa ga natija ba. So yana da buƙatar a lissafa fi'lan yanzu me muke buƙatar mu yi,
Ƙwarai. Ƙwarai.
me zai ba da natija? Ba da jini. Me bai ba da natija? A sulhu. Me zai ba da natija? Allah wallahi shine mu koma mu yi ta'adda kamar yadda Imam Sajjad alaihi salam yayi.
Ƙwarai. Kuma kamar yadda Imam Hussein, Imam Hassan suka yi.
Kaga jini Imam Hussein ya zo ya bayar sulhu.
Na'am. Na'am.
Wannan yasa Shahid Mutahhari yake cewa ba wasu al'umma da aka taimaka irin mu, saboda muna da limamai na shari'a da kowannensu ya rayu gurare mabambanta.
Na'am.
Imam Ali alaihi salam haƙurin nawa yayi? Shekara 25 yayi yana zaune yana kallo.
Ya Allah.
Illa guraren da zai iya ba da gudunmuwa ya ba da gudunmuwa.
Shekara 25.
Da biyar. Guraren da ba zai iya ba da gudunmuwa ba ya kale. Amma lokacin da ya zama yanzu maslaha ta hukunta ya fito mai dani ya yi gyara, wannan aikin da bai ba na shekara 25 a shekara nawa ya shi? A shekara 5.
Allahu akbar. Sai da ya fito ya dawo da shi.
Kuma sai da ya dawo da shi. Amma yasa a shekara 25 ta wuce bai ba? Saboda ba zai iya ba, ba zai yiwu yayi wannan aikin ba.
Babu maslahar shi a lokacin.
Lala ba zai yi ba malam, ba zai yi ba.
Ba ma zai yiwu ba. Allahu akbar.
Yaushe yayi a wannan shekara 5 ɗin da ya samu? Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya zo ya ga cewa la wallahi maslaha tana hukunta mu yi sulhu, ba mu ko ba zan yi irin yadda Imam Ali alaihi salam ya yi ba ya zora musu ido, saboda yanzu in na zora ido bai da wani fa'ida. La akwai buƙatar in yi sulhu ne in ƙayyade, saboda na waɗancan lokacin za su iya ƙyale mutane su rayu su wanzu.
Na'am.
Amma shi yanzu wannan ma damar ban yi sulhu da shi ba, lani wala magoya bayana wala iyalan gidan annabi, ba wanda zai wanzu.
Ƙwarai.
So ina ta buƙatar in yi sulhu. Imam Hassan ya zo ya yi.
Na'am.
Imam Husaini alaihi salam yana zuwa ya ga la wallahi yanzu akwai buƙatar a ba da jini ne. Ya ba da jini saboda shine zai ba da maslaha.
Na'am.
Bayan ya ba da jini, Imam Sajjad ya ga la in koma gefe yanda Imam Ali ya yi a lokacin da na ga akwai buƙatar in shigo in ba da gudunmuwa, la in yi sulhu yanda Imam Hassan ya yi, wala in yi yanda Imam Hussein ya in ba da jini. Me ya rage min koma in yi addu'a? Imam Sajjad ya koma yi addu'a, amma addu'a ce zalla kawai. La addu'a ce da tana aikin Imam Ali a shekara 25, da Imam Ali a shekara 5, da Imam Hassan a sulhu, da Imam Hussein a Karbala.
Allahu akbar.
Imam Bakir yana zuwa ya ce la ko ɗaya. Me yasa? Saboda yanayi yana hukunta kawai a ba da ilimi ne.
Na'am.
Imam Sadiq yana zuwa kawai ya ce a koma makaranta malam.
Na'am malam.
Aka koma makaranta malam. Aka koma makaranta.
Malam, kowa dai kowa gwargwadon yadda ya samu kanshi a kai.
So kowa gwargwadon yanda ya yi.
Na'am.
Imam Musa Alkazim yana zuwa ya ce la akwai buƙatar abu a yi duk aikin da suka yi, amma muna da buƙatar wasu suna ciki.
Muna da buƙatar wasu a cikin tafiyar da za su yi muna aiki.
Na'am.
So wannan yasa ya samar da su Ali ibn Yaqtin suka shiga aka yi aiki. So Imam Rida alaihi salam yana nuna zuwa ya ce la, ba wai a shigar da wasu su ba, akwai buƙatar ni da kaina ya zama cewa yanayi ya hukunta a zahiri a ce da ni. Wannan zai bani dama in haƙaƙa hadab ɗina, amma hakikani ina ciki, la ba na ciki. To me nake so in ce malam, mu da ta'abirin Shahid Mutahhari muna ya ce cewa muna da buƙatar mu kalli zamanin mu daidai da wani zamani yayi, ba da gurin da muke rayuwa daidai da waye dace.
Na'am, Na'am malam.
In ya zama zamanin mu da gurin da muke rayuwa ya dace da mu ɗauki matakin irin Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ne, kuskure ne mu koma Karbala, saboda gurin mu ba Karbala yake nema ba. In ya zama gurin mu Karbala ne, kuskure ne mu ɗauki na Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam. Me yasa? Saboda gurin mu da yanayin mu ba irin na Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam. Gurin mu da yanayin mu irin na wane ne? Karbala ne. In ya zama la na Imam Sajjad ne, me muke buƙata? Allah mu koma mu yi ta ibada, mu yi ta menene? Addu'a. Amma addu'a ne natija kuma wacce za ta yi aiki mana, ba addu'ar da za ka koma gida kana ta yi ba ta da wani amfani ba.
Da tabligi
In ya zama na Imam Sadiq ne, yana da buƙatar ya zama makarantu, a koma menene? Makaranta kawai. In ya zama na Imam Musa Alkazim ne, akwai buƙatar a shigar da wasu. Wannan yana da buƙatar lissafi. In ya zama kuma za a iya cakudawa, a yi tarkibi, a haɗa abubuwan guda biyu, akwai buƙatar a haɗa su. So wannan kulasa abin da nake so in faɗa. Amma a ina Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, za mu kawo sharuɗan da malamai suka ce ya kawo na haƙƙaƙa wannan ahdaf ɗin shi, sai mu ci gaba.
Na'am, kamar su abubuwan da aka sa a sharaɗin kenan na wannan sulhu.
aka sa sharaɗi Na wannan sulhu.
Na'am. To akramakallah, kusan minti 2 ya rage mana.
Ba matsala.
Za ku yi kulasa.
Yanzu insha Allah subhanahu wa ta'ala kulasar abin da muke so mu yi.
Na'am, akramakallah.
Na farko, sulhu me ya haƙƙaƙa shi?
Na'am.
Imam Hassan al-Mujtaba ne ya nema la. Imam Hassan yana tare da mutane ne da wasu ba su shirya su yi mashi biyayya da da'a ba tun farkon tafiya.
Na'am.
Na biyu, an saya kwamandojin. Na uku, lokacin Mu'awiya ya nemi sulhu, ya kawo ma mutane cewa ga abin da Mu'awiya ya nema, me kuke gani ya dace? Suka ce rayuwa. Na huɗu, ya gaya musu cewa wannan rayuwar da kuka zaɓa ba fa rayuwa ba ce ba, wani jin daɗi ne na ƙanƙanin lokaci, ku shirya ma jarabawar da za ta zo.
Allahu.
Na biyar, Imam Hassan ba abin da ya rage mishi, ko dai ya zama ɗan kallo, zaman shi ɗan kallo yana nuna mutuwar shi da mutuwar iyalan gidan shi da kashe Mabiyan shi.
mabiyansa. Da ma shi addinin baki ɗaya.
Addinin gabaki ɗaya. Ko kuma ya sulhu. Sulhu yana nuna cewa dole wani daga cikin mu ya wanzu, ko dai mu mu wanzu da iyalan gidana da magoya bayana, mu haƙƙaƙa hadafinmu nan gaba, wanda shine dawowa ga al'umma zuwa ga turbar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar su, ko mu ci addinin manzon Allah na gaskiya, ko kuma ya zama cewa ba mu iya haƙƙaƙawa ba, wanda ƙa'ida na nuna mu haƙƙaƙa. Mun san Mu'awiya ba zai yi aiki ba, amma Mu'awiya zai zama cewa ya bayyana su wane ne kanshi, wanda nan gaba da kanshi da kanshi ya yanke gudanar wasu da irin surar da mutane za su ga addini ake yi. Sannan ko da bai yi aiki ba, ba zai iya kashe mu baki ɗayan mu ba. Dole wannan tsatson da wasu mabiyan sai sun wanzu. So wannan abin da Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya yi, kuma wannan yasa Imam Husaini ya wanzu, Ahlul Baiti suka wanzu, wasu daga cikin magoya bayan suka wanzu, tare da cewa Muawiya bai yi aiki da sharuɗan ba. Kuma a lokaci ɗaya Muawiya ya bayyana ma al'ummar manzon Allah cewa ni wane ne. So wannan khulasa, zama mai zuwa insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba, sai mu zo har iskalat ɗin da mutane suke kawa, alladhi iyawa suke ihu da kuwa a kansu, mu ɗora su a mizani mu ga daidai ne ko ba daidai ba ne.
Na'am, akramakallahu. To Allah ya saka da alkhairi malam, Allah ya ba da lada.
insha
To masu kallon mu masu girma, da haka ne muka zo ƙarshen wannan zama namu, kuma a cikin wannan shiri namu na babban jikan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Samahatu Sheikh Yusuf Umar Judi, ni Muhammad Dauda da na gabatar nake cewa mu haɗu a cikin wani shiri na gaba.